Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wadda ya maimaita mana wannan lokaci mai tarin albarka a raye da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon hali a wannan masallaci na Juma'a na Gwamtiri, birnin tarayya Abuja. Muna ba da haƙurin rashin karatu a kwanukan da suka gabata can baya. Hakan ya faru ne domin haɗa sallah da aka yi. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 16 a cikin suratul Baqara. Ulaika alladhina ishtaraw dalala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
To wannan aya wato ta 16 ci gaba ne na ‘yar uwarta wacce ta gabace ta a aya ta 15. Haka nan idan kai ta bibiya za ga tana da alaƙa cikakke da inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya soma bayanin wato ainihin su munafukai. Bayan an mana bayanin su wato ainihin mutanen ƙwarai muminai a cikin ayoyi guda biyar, sai Allah ta'ala ya bayanin kafirai a cikin ayoyi guda biyu, sai kuma tun daga aya ta 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 har 16 wadda muke a yau bayani ne akan munafukai, har sai mun kai aya ta 20 ana bayani akan munafukai saboda sharrin su. Allah ya raba mu da munafuci. Shi yasa zaka ga a wannan ayoyi guda 20 na suratul Baqara Allah ya bayanan mutane gaba ɗaya da ciki. Ko dai kana musulmi ne mumini, ko mutum yana kafiri cikakke ba tawaya, ko kuma yana munafiki tsaf wanda muke jin bayanansu, ko mafi muninsu da sharrinsu shi ne munafiki, gwamma kafiri. Shi sa ka ji bayanan yana ta tafiya, yana ta tafiya wajen ayoyi 13 a kansu. To haka nan sura na musamman a kansu, suratul munafiqun. Allah ya raba mu da munafici. To Allah ta'ala ya ce a nan da yake ci gaba ne da bayanan irin ɗabi'unsu wadda Ƙur'ani ya dinga fallasa su, yake tona masu asiri, kuma yake gaya mana mu nisanci irin wayannan ɗabi'u. Aya mafi kusa da Allah ta'ala ce wato suna izgili, kuma Allah ta'ala shi zai sakanya musu sakamakon izgilin da suke yi, su ma za a yi musu izgili. To saboda haka a nan Allah ta'ala yana ba mu labarin yanayin su, ya ce ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda. Su munafakai idan kana neman su, su ne waɗanda suka sayi, yadda ka san dai mutum ya je kasuwa ya sayayya, suka sayi wato ainihin bata, sai suka karɓi mai, sai suka wato ainihin sayi bata a maimakon shiriya. Ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda, suka karɓi wato ainihin bata suka mika shiriya. Yayin dai ka je kasuwa ka ba da naira 500 a baka lemo ko mangoro ko wani abu, kaga ka miƙa ka karɓa. To su ana neman shiriya, su suna miƙa shiriya suna karɓar bata. Kaga ai mummunan ɗan kasuwa ne wannan. Ana neman riba, kai kana neman halaka. Gaba ɗaya duniya da za ka ji daɗi a ce an baka shekara 120 kana jin daɗi, baka taɓa ganin baƙin ciki ba. Idan ka yadda ka zaɓi zaɓin duniya aka ƙwace ma na lahira, ka yi asara.
Saboda za ka yi shekaru biliyan so biliyan so biliyan a lahira baka mutu ba. To wani irin kasuwanci za ka yadda ka je ka ba da lahira a baka duniya? To wannan shine aikin munafikai. Ishtaru dalalata bil huda, suka sai bata a maimakon shiriya. To duk lokacin da za ka aikata wani aiki, to ka zaɓi mafi tsadansa a lahira, mafi baka lada a lahira. Ko me za ka yi, sai dai in abin ya gagare ka. Amma in ba haka ba, to ka yi hasara. To shi yasa ɗan adam mai wayo kullum abin da zai dinga haskawa kansa a ma'amalansa lahira. Ai duniya an riga an gama, ai an gama, ka riga ka zo ai. Can ne ba a san me zai faru ba, baka san me zai faru wajen ɗaukar ranka, baka san me zai faru ba a kabari, baka san me zai faru ba ranar tsayuwa, baka san lokacin da za a kaɗa mutane waɗansu wutan jahannama, waɗansu a raka su aljanna ba, baka san me zai faru. Su munafukai tuntuni sun riga sun saya an sayar musu. Sai Allah ta'ala ce fa ma rabi har tijaratu, wannan kasuwanci da suka yi ba a samu riba ba. Ka san ana kasuwa ne da riba, to su faɗuwa suka yi, faɗuwan ma waras was wadda ba za ka taɓa farfaɗowa ba. Kaga in kana kasuwan muse kana ɗan juyawa, wata riba wata ran faɗuwa. Amma su gaba ɗaya babu wato ainihin hasken samun nasara ko ɗaya. Domin Allah ta'ala riga gama bayani, ya ce fa ma rabi har tijaratu, an riga an ƙare kasuwanci an gama, ba su yi riba ba, sun faɗi. Wa ma kanu mutarina, sa'an nan ba su kasance shiryayyu ba, batattu ne su, ba su kasance shiryayyu ba, sun kasance batattu. Shi sa munafurci bai da kyau. Munafiki wato kaman ya sai da addininsa ne don a bashi wani abu na duniya, kuma ya asara. Allah ya raba mu munafurci. Kuma abin tsoron shine ba a samun munafiki a cikin kafirai. Kafiri tangarran kafiri a cikin musulmai ake samun munafiki. Tun a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake samun wanda suka yi sahu da shi a gaba, a ko munafikai har an ba shi sunayensu. Shi sa mutum kullum ya dinga neman abin da zai yi samu riba gobe kiyama. Yi musuluncin nan da kyau, kare munafurci. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am. Masaluhum ka masalil ladzi.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
To, a daman Qur'ani da yawa zaka samu in Allah ta'ala yana so ya wani bayanin sai ya buga misali. Domin buga misali yana sa kowa ya fahimci karatu. Allah ta'ala ce masalahum ka masalin ladzi istawqada nara. Misalin su, kwatankwacin su su munafikai, kamar wanda ya hura wuta ne. Misali mutum ne yana cikin duhun dare, shi shi kadai a cikin duhu. Kaga ai yana buƙatar haske ta yi, sai kuma ya sa'a, sai gashi nan shi da kansa ya kunna ko fitila ko a ci balbal ko wani lantarki na zamani ko wani kendil ya samar wuta, sai ga haske yana ganin ko'ina. Kaga yanzu ya fitar daga mene? Daga mene? Daga duhu. Yana cikin da yana cikin duhu, amma yanzu yana cikin mene? Yana cikin haske. Kaga ba da matsala. To Allah ta'ala ce masalahun ka masalal ladhi istawqada nara, misalin su kwatankwacin ne wanda ya kunna fitila ya hura wuta. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da wannan hasken ta kewaye shi da haske, ko ina haske yana ganin ko ina. Zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tafi da wannan hasken ya zanto babu shi kuma. Ya koma mene?
Ya koma duhu. Haka munafiki yake. Daman yana cikin duhu sai dan lalle ko kawai shiga cikin musulmai kawai, sai gashi kana ganin sa da haske. Ya dan sa babbar riga, wani lokaci ma ta yayi rawani, kaga abu ya lalace. Ga gemu haka, ga abokantaka da ladan, ana ta ganin sa a masallaci. To sai an je lahira sai ya fada cikin duhu. Kaga hasken bata amfane shi ba. Kaga misali ne karara na waye munafiki. Yana cikin duhu, daman kafiri ne, sai yayi ƙarya wa mutane cewa shi musulmi ne, sai yana cuɗanya da su komai, yana moran wasu abubuwan da musulmai ke mora. Bai da lafiya, an je an gaishe shi, an tara mai, ana buƙatar kaza an yi, an zo haji an je da shi, an je kaza an je, yana cikin haske. Ga kan hula cikin jama'a kamar mutumin kirki. To amma munafiki ne, har sai da je lahira sai zanto gashi a cikin duhu. Wannan shine misalin da Allah ta'ala ya buga na munafikai. Zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken. Wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun, sai Allah ya basu a cikin duhu. Zulumat din ma ba duhu ɗaya ba, cikin dufai, jami'in duhu kenan. La yubsiruna, bai iya ganin komai, domin duk wanda aka jefa a wutan jahannama ba zai ƙara ganin komai ba, sai dai azaba. To shi yasa kada mutum ya yarda ya munafarci kansa. Komai za ka yi ka dan Allah, abinda za ka yi ba ba za ka yi ba. Kar ka zanto mai yaudara, kar ka saba. Ba ɗabi'an musulmi ba ne. Musulmi ya ce maka wannan abun ba zan yi ba, a wani kai, a ba zan yi, an gama. Za ka yi, to za ka yi. Karfe nawa? Karfe 10. To ƙarfe 10 kana wajen. Amma ina yanzu musulmai koman su sai ka samu wani ma ya ce wai ɗabi'an kafirai. Yanzu kullum an ganka a lokaci, kana cika lokaci kamar mai kiran sallah. Ta ce wani kamar bature. Fi sabilillahi ba cuce mu ba, mun ci baya har mu da kanmu ce wani kamar bature. Saboda me? Saboda cika lokaci. Bature ne yake cika lokaci ko mu? Mutumin da bai san Allah ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tarakahum, sai Allah ya basu fi zulumatin, a cikin dufai. Sumun bukum.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi wayannan mutanen, wato munafikai, har yanzu bayanin su, summun bukumun umyun, siffofi guda uku akan shi, kuma haka suke, haka suke, ba sa ji, ba sa ji, kurame ne. Bukumun ba sa magana, dai baye ne. Umyun ba sa gani, makafi ne. To me saura? Aka ce maka baya ji, baya magana, baya gani, to ya za ka yi da shi? Ai daman sauƙin shi ne ya samu ɗaya ko biyu cikin waɗannan guda uku. A ce bai abin nan bai ji amma yana iya magana, amma kai idan kai ba zai ji ba, to kai ne sai kai ta mai magana, ta yi shi ya magana. Duk da jiɗin da maganan yawanci galibi suna tafiya ne tare, amma yana gani, ko kuma bai gani amma yana ji yana magana. Amma idan bai ji, bai gani, bai magana, to ya za ka yi da shi? To su ne munafukai ke, ba inda za ka yi da shi. Munafuki ba wani gyaran da za ka mashi, ko ka gyara a lalace ke, domin idan kai magana ba zai ji ba, ba zai magana ba, ba zai gani ba. Ko ba mai bambancin da dutse? Ai kuma ma dutse, saboda shi gobe kiyama nashi da sauƙi, ai shi da sauƙi. To shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu irin wannan siffa, munafikai haka suke. Summun bukmun umyun Fa hum la yarji'una, ba za su taɓa komawa ba kuma kan ji ɗin ko kan ganin ko kan wato ainihin abin nan magana, babu ko ɗaya. Domin inda ciwo ne mai warkewa, kaga nan gaba za su gani, sai a ce ai wani da baya gani, amma alhamdulillah yanzu an je an fitar mar cataract, shikenan ya so mu gani. Ko ai wani da kunnan baya ji, an je an wanke kunnan da wani irin sabulu da wani irin famfo, yanzu ai yana ji. To su har abada ba za su ba, ba za su gani ba, ba za su iya magana ba. Duk mene siffofin munafukai, shi yasa Allah ta'ala yake wasafa su da irin wannan siffofi. Kuma ko kaga munafiki yana gani yana magana, to a haƙiƙanin gaskiya bai ji, bai gani, bai fahimta. Wayannan na'urorin kawai na kwalliya ne, ba su da amfani. Allah ya sauke.
Amin.
Aw kasayyibin min as-sama'i.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Na'am.
والله محيط بالكافرين.
To kaga Allah ta'ala can baya ya buga mana misalin su, ya kuma kawo siffofin su. Su ne masu sayan wato ainihin wato ɓata da gaskiya da shiriya. Su ne wa'yanda suna cikin duhu sai su haska haske, kaza suna cikin haske ne amma na ƙarya ne ba na gaskiya ne ba, domin za su koma duhun su, duhun da ma ba za su fita ba. Sa'annan su ne wa'yannan wanda ba sa ji, ba sa gani, makafi ne. To sai Allah ta'ala ce ko kuma dai bari a baka wani misalin. Au ɗin nan magana ne to da take wato ainihin biye da waccan. Ba yanzu an ba mu misalin su ba, sai Allah ta'ala ce to bari kuma a ƙara baku wani misali, ko kuma dai ga irin yadda su. In baka fahimci wancan ba, ka fahimci wancan. Duk su din ne, ba wani bambanci. Amma da Allah ta'ala ce au ka sayyibin, ko kuma dai ka ɗauka wani ruwa ne na sama wanda ke kwararowa da dare, ruwan sama mai yawan gaske. Sayyib a nan ruwan sama ne. Au ka sayyibin, ko kuma ruwa ne wanda ke kwarara daga sama, minas sama'i, daga sama. Ka sa akwai wani ruwa wanda ake baka ma ji saboda tsananin ruwa. In za ka yi magana ɗan wanka sai ka ɗaga murya saboda yawan ruwa yana kwararo. Allah tabaraka ta'ala ce su ɗin nan kamar ka ce wato au ka sayyibin minas sama, ruwa ne mai saukowa daga sama. Fi zulumatin, a lokacin da ake wannan ruwan kuma akwai duhu. Kaga idan ana ruwa da rana wani lokaci zaka dinga ɗan haske haske, amma idan ruwa ne wanda ake cikin dare ya bambanta. Shi yasa ake yawan haɗa sallah a ruwan dare, saboda irin zai zo da abubuwa da yawa na ban tsoro. Allah ta'ala ce a fi zulumatun, kuma akwai dufai, ba duhu ɗaya ba, dufai. Wa ra'adun, da kuma wato tsawa. Ka san ruwan za a yi shi ba tsawa, amma ruwan za ka ji ana dirdim, sai ga mutum ya tsoron shi kadai, amma ban da ladan. Mutum yana ɗaki baya waje, amma an aka yi wannan tsawon sai ga mutum ya tsoron shi karan kansa ya san ya tsorata, saboda tsawon ta fi ƙarfinsa. Shi sa Allah ya barin mu, Allah ta'ala yake yi, inda Allah ya ga dama sai ya sa wannan tsawon har alƙiyama ta tsaya ba za ta ɗauke ba, ba mai iya ɗauke ta. Da an yi ta sai ka samu idan mutum 100 ne suke wajen, duk sai sun tsorata, saboda ɗan adam rauni ne da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ra'adu wa barqun, da kuma walqiya. Galibi sukan taho tare wani lokaci, da tsawon da walƙiyan. Walƙiyan ko idan kama sai ka samu ya kasa kallon saboda kaifin walƙiyan da ake. Kaga Allah ya jero abubuwa manya-manya guda huɗu: ga ruwa mai tsanani, ga duhu, ga tsawa, ga walƙiya. Domin yana so ya suranta mana munafiki yadda zai kasance. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce saboda wannan tsananin, yaj'aluna asabiyahum fi azani min as-sawaqi, suna sanya hannayensu a cikin kunnuwansu saboda ya rage musu tsananin zafin wannan karar da ke sauka.
Me yasa munafiki yake wannan? Hazar al-maut shine ansa abin da yasa yake wannan, yana tsoron mutuwa. Matsoraci ne na koli munafiki. Za ka samu a wa'anda ba mu ba su ma suna da bala'in tsoro, da wani abu ya faru za ka samu sun firgita. To in an je lahira za a yi? Dan abu dan kaɗan firgita, ko wani ɗan ciwo ɗan kaɗan, ko wani ɗan hatsari ɗan kaɗan, ko wani abu ɗan kaɗan, sai ka samu damuwa. To haka shi munafiki yana cikin damuwa, domin daman bai yarda da Allah ba. Haka duk wani abin da zai bai tsoro, zaka tsoron nasa har ya wuce iyaka, saboda bai da Allah tare da shi. To haka munafiki rayuwarsa take, irin wannan tsoron da irin wannan wahalar, haka rayuwarsa take, a rayuwarsa gaba ɗaya haka take. Kai ne zaka dinga ganin shi kaman mutum, amma a tsorace, a razane yake. Ko me yake tsoro? Mutuwa. Dan ya san ai yayi munafurci, ya sani. Munafiki ba wai bai sani ba ne, a ya sani. Duk munafiki ya san shi munafurci yake yi. A to mutum, ɗauki misalin mutum, idan mutum ya ƙarya a lokacin ya san ƙarya yi, Allah Allah yake kar a gano, amma wannan abin da ya na ƙarya ya san ƙarya yi. Ba ganin masu karɓar cin hanci a kan kwalta, idan zai karɓa ya dinga ɗan wani haka na yake ce ya waye, bai san shine ba kawai ba. Da ka ɗan abin nan sai ga ya ɗan abin nan kawai, sai ga ya ɗan wayance. Ai tsoro yake ji. Gashi da uniform, gashi da bindiga, amma matsoraci ne, saboda mai ya aikata ba daidai ba. Da za ka yi ƙarfin hali baka da wani uniform, ka buga tsawa a wajen ka ce ku ne kuke abin nan, duk da yanzu abin ya zama ruwan dare sai ya tsorata. Amma ba a yin haka, ya ce da Allah ba su mu samu wuce. Kaga dai an taimaka, saboda zai ce ku yi fakin duk kayan motar nan sai an saukar da su, duk abin da ake ciki sai an bincike, sai kun yi awa ɗaya kuna wajen. Wani kwaminti biyu zai ba, saboda ya riga makala musu, ya riga ya kunna sun karɓa. To yake ji fasin suna ce da Allah ka ba su, da Allah ka ba su mu huta. Allah ya sauke. Muna cikin hatsari a ƙasar nan. Daga ustazu shi ma yana ce a ba su a wuce, shi ma yana sauri. Amma da za a samu wani ya birkice a wajen, to ko bai da komai sai ya tsorata, ko bai da komai sai ya tsorata. Saboda wancan abin da ake ba gaskiya ba ne, wannan kuma abin da yake so faɗi ita ce gaskiya, ko a dokar ƙasa shine ke kan gaskiya. Allah ya ƙara mana gaskiya. To Allah ta'ala yana ba mu labarin yanayin rayuwarsu ke. Rayuwarsu kullum a firgici suke. Yanda kaga wannan mutumin da aka ba da labarin sannan a wannan aya, haka rayuwar munafiki ke gabaki ɗaya rayuwarsa. Shi sa kai ne za ga munafiki ko ya samu dukiya ko ya samu mulki ko yana cikin hatsari, yana cikin tsoro. Tun a duniyar ma bai more ta ba. A duniyar ma bai more ta ba. Hazar al-maut, wannan abun yana yi ne don yana tsoron mutuwa, kuma sai ya mutu. Allah ta'ala ce a gaya mashi wallahu muhitun bil kafirin. Kaga sai aka kawo sunansu na farko, daman kafirai ne, sai suka koma munafukai, domin gwamma gwamma wancan din. Allah ta'ala ya ce to a gaya musu Allah yana kewaye da su da kuma yan uwansu kafirai duka. Kamar ka ce ne to ai kafirai ma muna kewaye da abin da suke, balle mene? Balle munafukai. Domin munafukai sun fi sharri. Kafirai ma mun san duk abin da suke, balle ku. Kafirai ma za su sha azaba, balle ku.